Amanar so, amanar so.
Ina fata dai zuwa yanzu ba ki da sauran wata matsala tare da ke, Zulaiha.
Ai ni yanzu yaya ko jina nake kamar ban farka daga baccin da nake ba, saboda in gani nake kamar mafarki nake gaba ɗaya.
Allah sarki ƙanwata, ai kin jima da farkawa daga baccin da kike yi. Kina rayuwa ne tabbatacciya ta zahiri ba mafarki ba.
A gaskiya yaya, ban san da wanne kalmomi zan yi amfani da su wajen gode maka ba. Saboda yadda ka maida rayuwana gabaki ɗaya jina nake kamar ma ba ni bace ba.
Dakta Zulaiha, duk abin da kika samu a rayuwa dama rabonki ne, ba kuma zai taɓa kuɓuce miki ba. Kuma dukkanin abin da kika rasa dama Allah subhanahu wata'ala bai rubuta miki shi ba. So da haka abin da nake so ki sani, insha Allah amanar so da na ɗauka sai na sauke ta.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban.
Ƙanwata, na fito da ke ne domin wato ina so na sanar da ke wace ce ke a gurina. Haka zalika ina so na cika alƙawarin da na ɗaukar wa mahaifinki lokacin da na rabo ki da su daga garin da kike, wanda kike tabbatar mana da cewa kin jima ba kya samu abin da yake nema. Burina a duniya na ga na samu miki da dukkanin farin ciki da walwala da jin daɗi kamar yadda kowace ƴa mace take samu a rayuwarta. Bayan wannan, ina so in sanar da ke wasu abubuwa uku na ban mamaki wanda babu wanda ya san su ko a cikin gidanmu.
Amanar so.
Nisa tsakanin gangar jiki ba zai kawo naƙasu tsakanin kasantuwar zuciyoyi guda biyu masu son kasancewa a tare ba.
Amanar so.
Domin kuwa kai ne mafarkina, kamar yadda kai ne abin tunawata a koda yaushe.
Amanar so.
Nakan keɓe guri ɗaya tare da ware lokaci na musamman
Amanar so. Amanar so. Amanar so.
Ina matuƙar son ka, son da ba zai iya misaltuwa ba, bare a tantance yawan adadinsa.
Amanar so. Amanar so.
Wallahi ina ƙaunar ka fiye da yacce nake ƙaunar kaina. Don Allah ka fahimce ni haka, ko don na samu sauƙi a cikin zuciyata.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amira, sai faman sallama nake kina ta kallon waya, kin rasa me zaki ce? Kanki a sunkuye kina ta kallon waya kina murmushi.
Na'am, me kace?
Babbar sakatariya Alhaji kenan. A dai bi rayuwa sai.
Me kake nufi da haka?
Babu komai. Ga wannan monthly report ɗin nan. Idan yallaɓai ya zo sai ki bashi.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Masha Allah. Kanwata, kamar yadda na ce da ke, a yau insha Allah zan baki mamaki, mamaki, mamaki. Ina nufin mamakai. Aƙalla guda uku ko? To, mamaki na farko shine wannan kanti da muka zo. Me kika ansa nan?
Ban gane ba.
Zuli.
Zuli.
Zulaiha kenan.
Sunana kenan?
Sunanki. Wannan kantina ne. Kanti ne na sai da kayayyaki na maza wanda mutum zai dinga zuwa a auna shi, ya zaɓi yadi, a yi masa komai, hula, takalmi, komai da kika sani. Kuma na buɗe shi ne da sunanki, kuma na sa masa sunanki.
Yaya, yanzu kana nufin duk wannan nawa ne? Gaskiya ya kana shagwaɓa ni sosai da sosai.
Na shirya in yi dukkan abin da zai samar da farin ciki a rayuwarki. Ina so ki ji cewa a ranki ke ma ahalin gidanmu ce. Duka gidanmu kowa yana da kuɗi. Kowa zai iya wa kansa irin haka. To da haka ke ma na fara kafa ki tun daga yanzu.
Duk nan nawa ne, ni kaɗai. Gaskiya ya kana shagwaɓa ni da yawa. Na gode sosai. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah waɗu barki. Gimi Allah waɗu barki. Na ce Allah ya sanya albarka. Gaskiya yaya, na ji daɗi sosai. Kuma ban san da wani kalmomi zan yi amfani da su wajen gode maka ba. Kawai tsakanina da kai addu'a. Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda kake faranta min. Allah ya bani ikon da zan faranta maka. Allah ya biya maka buƙatocinka na alkhairi. Na gode sosai yaya.
Amin, babu godiya tsakanin yaya da ƙanwarsa.
Ko tsakanin ɗa da mahaifa akwai godiya. Saboda Allah ma da kansa ya ce ka gode masa sai ya ƙara maka. Wajibi ne na gode maka.
Daga nan idan mun tashi insha Allah, kuma abin da nake so, za mu je zan kai ki gidan da nake ginawa, inda duka nan za mu koma gabaki ɗaya biiznillah.
Sabon gida yaya. Yanzu wancan gidan tashi za mu yi? Ka gaskiya yaya.
Shine mamaki na na biyu. Mamaki na uku kuma. Afwan. Bari in ansa waya. Na da sai magana. Assalamu alaikum.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so.
Yanzu abun da abokinka ya yi ya kyauta kenan?
To, me kuma ya yi?
Bayan ya ce ya rabu da Zulaiha, amma gashi yanzu ana ta faɗa a gari ya tafi birni. Bayan ya amshi soyayyar Laure, ta ya kuma za a ce ya tafi birni wajen Zulaiha?
To,
Gaskiya dai yanzu ni dai ban ga yanda ake riƙe amanar so ba, gaskiya ba a riƙe amanar so.
Ba zai yiwu a ce ba a riƙe amanar so ba. Sannan domin ita kanta Zulaiha, ai lokacin da ta tafi birnin ba ku ta baro Sallahu ba ku zo ku faɗa wa Ilu? To amma kuma tun da ta tafi birnin nan shi kenan ba a jin ɗuriyarta.
Ya za a yi ya amshi soyayyar Laure sannan kuma ya tafi wajen Zulaiha? Kaga bai yi ba.
Haka ne, tabbas ya tafi birni domin ko ni ma ya gaya mu. To amma kina ji, ni kankin kaina zan je birnin nan dai in ga wacce kitimurmura ake kullawa a birnin nan.
To, ka tafi birni fa ka ce. To wai 'yan matan birnin da me suka fi mu? Ko ko mu ba mu iya soyayya ba ne?
Jaru, ni na riƙe amanar so. Don haka ko na je birni zuwa zan yi kawai in dawo. In kuma kika ga na zauna a birni tunda na yi makaranta, to sai dai in aiki na samu. Shi ne zan zauna a birni, to kuma ba zan zauna a birni ba ni da mata ba. Don haka kin ga ke ce matar da zan aura. Duk duniya ba ni da wata mata sai ke.
In dai haka ne ni na yi farin ciki, amma dai gaskiya Ilu akwai abun tambaya. Bai kyauta wa Laure ba.
Gaskiya ne, to amma kin san me nake so da ke? Ni na riƙe amanar so tsakaninmu, saboda haka ki daina wani kokonto a tare da mu. Ko birni na koma na zauna ni ba macen da zan zauna da ita sai ke Jaru, ke ma kin sani.
Haka ne.
Yawwa. Jarutawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Wato na ga shigowar ku tun ɗazu. Da ke da Alhaji, to ina ta rage fa yadda zan yi shigo. Ko ban samu dama ba. To zai nake ganin cewa tunda ya fita na samu dan zan ɗan shigo in bayyana miki abin da ke zuciyata. Tunda na ganki da Alhaji, wallahi na ji ina son ki. To ko za ki taimaka ki wannan banki? Barka zuwa Alhaji.
Malam, ya haka?
A.
A'a, ka san wace ce wannan?
Na zo zan ɗan
A'a, don Allah ka yi haƙuri to.
Ya haƙuri Alhaji.
Ba mu fara sai da kaya ba.
Ya haƙuri Alhaji.
Bismillah.
Na gode.
Waye wannan?
Wallahi yaya ni ma ban san shi ba.
Me yake gaya miki?
Wai zuwa ya wai yana so na, wai na bashi namban waya na.
So. Ki kuma kika ce masa me?
Ban ce masa komai ba, kafin na yi magana ma sai ka shigo.
Wai me ke damun mutane ne? Sun san me so kuwa? Haka ake so? Kawai so so so. Kawai baka sha wahala baka kuma kawai ga mutum a titi. Kawai sai ka ce kana son sa, kuma shi kenan sai ce yana son ka. Kuma ka yadda so ne? Mutane ba su san menene so ba. Haka ake so? Ya furta kalmar so gatse-gatse. Baka sha wahala baka komai ba. Kawai shi kenan sai ka ce kana so kuma a so ka kuma ka yarda so ne?
Me yake faruwa ya lafiya dai?
Ba komai.
Yaya ba ya tafi ba? To mu bar wannan maganan ai ko?
Ba komai.
Ni kuwa yaya dama ina so zan tambaye ka. Duk da dai na taɓa maka tambaya baka bani amsa ba. Amma yau ma zan ƙara yin tambaya.
Ki tambaye ni. Insha Allah zan baki amsa in dai na sani.
Yaya tun da na zo gidan nan, ni dai ban taɓa jin an ce ga budurwanka ko matanka ba ko wani abu ba. Duk da kuma na lura kana da shekaru. A iya shekarunka ya kamata a ce kana da mata ko dai budurwa dai haka, amma ban taɓa ji ba. Ko kai baka da budurwa ne?
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Ko dai yaya kai baka soyayya ne?
Zuciya tsoka ce, kar ku bari tana So halitta ce,
Ni ko nake yin soyayya. A rayuwa ba ta yiwa babu soyayya.
Kar amana ce, wanda
So halitta ce. Soyayya wajibi ce ga dukkanin halitta. Ko ka sani ko baka sani ba. Dole ce.
Kuma
So da ka ɗauka ko ba za
kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba, na samu kaina a cikin wani irin yanayi.
Furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
A kika ce a sunanki?
Yallaɓai, sunana ai shine a jikin takarduna.
Amanar so akan
Ina tsammanin haka, amma duk da haka ina da buƙatar in ji daga bakinki.
Rayuwa dangin Dariya daban amanar so.
Sunana Amina Aliyu Shehu.
Amina Aliyu Shehu. Kin cika dukkanin sharuɗan da ya kamata a ce an ɗauke ki aiki a wannan kamfani. Kuma ni ne nake tantance dukkanin ma'aikatan da za a ɗauka a wannan kamfani a wannan ofis da kaina. Saboda muna da doka da tsari irin namu. Muhimmiyar dokar ita ce dukkanin mutumin da za mu ɗauka aiki, musamman mata, muna da buƙatar mu samu wakilci daga shaƙiƙansa. Idan budurwa ce, muna da buƙatar iyayenta su kawo ta, ba wai kamar yadda kika zo ke kaɗai ba. Bayan ganin CV ɗinki, a lokacin da kika zo akwai buƙatar ku zo tare da su. Idan matar aure ce, to mijinta ya tabbatar mana da cewa da amincewarsa za ta yi aiki a wannan kamfani. Idan bazawara ce, muna da buƙatar sahalewar iyayenta ko kuma yayanta ko wani dai wanda take a hannunsa. Da haka ke ma muna da buƙatar samun ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan. Ke kika san rukuninki, kika san a wani gurbi kike.
To ranka shi daɗe, in dai wannan shine buƙatar, ba ni da damuwa. Insha Allah mijina zai zo.
To ba damuwa. Wannan ba matsala. Da haka za ki iya tafiya ranar Litinin insha Allah sai ku zo tare. So wannan tunda original takardunki ne, dama muna so mu tabbatar za ki tafiya da su, za ki photocopy ranar da za ku zo da shi mijin naki insha Allah. Allah ya taimaka.
To ba damuwa. Zan iya cewa wani abu kuwa?
Abin da zaki ce din yana da alaƙa da bayanin da na yi ne biki gane ba, ko kuma kina da buƙatar wani ƙarin haske akan haka?
No, na gode, ba shi kawai sai an jima.
To ba damuwa. To Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Harshe ke fitar zance.
Next person.
Sai ya tantance. Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace. In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce. So
Gaskiya Alhaji Ali, dole ne mutane su dinga maganganu da yawa a kanka. Alhaji Ali, ba wani rufin asiri, ba wata dama, ba wani tsari da Allah bai yi maka ba. Duk wani rufin asiri da ɗan adam yake nema, Alhaji Ali ka same shi, amma har yanzu Alhaji Ali ka ƙi aure.
Saifullahi, ba haka ba ne. Kamar yadda ka sani, shi aure lokaci ne. Lokaci ne kawai bai ba, inda ya yi da yanzu na yi auren ne ba.
A'a, wai kai Alhaji Ali, wannan wanne irin lokaci ne? Shin ka nema ka rasa ne ko ko ya ake ciki?
Na yi ta ƙoƙarin na yi aure, na nema ko a wannan gidan hoton nawa. Na kan ɗan duba, to amma sai nake fuskantar barazana a duk lokacin da na nemi auren. Ba komai Allah ke haɗa bawa ba, dan ya baka kuɗi ba dole kuma ya baka abin da kai kake tunani ba wanda zai iya sanyawa kai tsaye da ka nema kuma ka samu.
Ban gane da ka gwada sai ka ga ba mai yiwuwa ba ne. Shin ka taɓa tambaya ka nema an ce ma abin ba zai yiwu ba ne? Ko ko dai?
Ko a satin nan ba zan manta ba, a masu zuwa kamfanina neman aiki, kallo ɗaya na yi wa wata baiwar Allah sai da na ji ta shiga raina. Amma nan take na gane cewa abin ba mai yiwuwa ba ne.
Alhaji Ali, ta yaya aka yi ka gane ba zai yiwu ba?
Ai ba zai yiwu ba ne kawai, saboda matar aure ce.
Matar aure? Rubutawa aka yi a jikinta matar aure ce? Ko ko ita da kanta ta gaya ma ita matar aure ce? Ko ko tambaya kai aka gaya ma?
Ka san duk wanda zan ɗauka aiki idan mata ne, nakan ba da sharuɗa lallai sai da wakili da i tabbatar da cewa shi i tsaya mata a ɗauke ta aiki saboda halin tsaro, musamman saboda rayuwa. To a sanadin haka na san cewar ita matar auren ce, don haka ma yanzu mun rabu da ita, za ta zo da mijinta wanda shi ne zai zama mata wakili.
Alhaji Ali kenan. Ai yanzu abin da ake yi kenan, sai ka ga yarinya ko kuma ka ga mace, amma ka ne mata magana sai ta ce ta tana da tsayayye ko kuma an yi mata miji. Haka suke yanzu. Amma ni ina ganin a daɗa dai dubawa, a bincika, Alhaji Ali.
To ni dai gaskiya na ma riga na rufe shafin gabaki ɗaya, tunda maganar aure ba magana wasa ba ce. Mun yi da ita za ta dawo satin nan mai zuwa ranar Litinin insha Allah.
Ka san fa an ce a rashin tayi akan bar araha, sannan a rashin kira karen bibi ya ɓata, sannan a rashin sani fa karen gwauro ya kori bazawara. Alhaji, ni ina so a daɗa bincikawa, a duba abin nan, ba za a bar shi haka ba. Alhaji, girma ya riga ya zo. Shi auren wurin nan yana da amfani, bai kamata ce har yanzu da rufin asirinka da dukiya ga shekaru sun fara zuwa amma a ce ba ka da mata. Yanzu ka dubi ko da ƙaninka Zaidu, ba dun ba ɗan zuƙe-zuƙen nan da yake ba, shi kansa fa da yanzu yana nan ya tara iyali. Shi ma ya girma, ballantana kuma kai Alhaji. Kana cikin rufin asiri. Haba Alhaji, wannan magana kawai a tsaya dai a duba.
Gaskiya ne, ina tuna haka, amma ba komai. A dai taya ni da addu'a, Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Amin. Amma dai a daure dai Alhaji. A yi. ‘Yan dagwai-dagwai su dinga bin ka ana baba sannu da zuwa, za ka fita a ce baba a sauka lafiya. Addu'a ce sai ka ga al'amura sun daɗa bunƙasa, ka daɗa buɗe wurin hoto fiye da irin wannan. Alhaji Ali, a dai tsaya dai a duba dai gaskiya.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Farawa da sunan Allah mai azurtawa da ya azurta mu da katafariyar kasuwar Afirka da ɗindaɗawa a jihar Kano, cibiyar kasuwancin Najeriya. Ina 'yan kasuwar kantin Kwari da sauran 'yan kasuwa masu sana'ar sai da kayayyaki. Ku yi amfani da damar da ke hannunku gurin mallakar wuri a sabuwar Kwari da ke Kano Economic City Ɗangoro a kan titin zuwa Zaria da ke birnin Kanon Dabo. Sabuwar kasuwar zamani domin yin kasuwancin zamani a sauƙaƙe. Kasuwar zamani ta Ɗangoro an yi tanadin tsayayyar wutar lantarki da tsaro, wadatattun hanyoyi, tirela da kwantena na da gurin shigowa ta juye kayan da kuka yi oda a ciki. Akwai masallaci, bankuna, asibiti, otal manya da ƙanana domin saukar baƙi da suka zo kasuwanci a gare ku. Akwai wadatar gurin yin fakin da katafaren gidan abinci nau'i-nau'i da ruwan famfo tsayayye a dukkanin banɗakunan da ke cikin kasuwar ta zamani. Mai hawan hawa, kasuwar awa 24 ba ƙaƙƙautawa ake cinikayya a cikinta, safe, rana da daddare. Kuna da damar mallakar shago a ƙasa ko hawa na ɗaya zuwa hawa na biyu ko kuma uku a haɗe masu girman sukwaya mita 60, sukwaya mita 30, sukwaya mita 15. Don ƙarin bayani a nemi Imtisar Global Integrated Limited da haɗin gwiwar Brains and Hammers, ko kuwa kai tsaye a nemi waɗannan lambobi na 08067041918 ko kuwa 08034946214 ko kuwa 08037273855. Ku hanzarta mallakar naku gurin kasuwancin a sabuwar kantin Kwari. Kantin Kwari sabuwa, kasuwa mai fanni-fanni da ginin zamani da tsarin zamani.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa.
ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulai.
To, salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji. Assalamu alaikum. Ina gajiya? Ya na ganki ke kaɗai?
Sauran jama'an ne sun tafi, duk sun fita.
To ina mijin naki?
Wallahi yallaɓai ya jijjira ka kuma yana da uzuri shi yasa ya tafi yansa.
Amina Aliyu Shehu ko? To gaskiya bisa ƙa'ida dai na riga na miki dukkanin bayanin da ya kamata na yi. Kuma gashi biki cika sharaɗin ba. Tunda na tabbatar miki da cewa dole sai kin zo da wakili. Kuma gashi kin ce ya zo ya tafi. Ni kuma gashi ban gashi da idona ba. To ta ya zan tabbatar da haka, menene shaidarki?
Yallaɓai, Allah ne shaida. Ni na san ya zo ya jira ka ne, ya jira baka fito ba shi yasa ya tafi yansa.
Haka ne, Allah shine shaidar kowa. Ban ƙaryata ki ba, amma ni gaskiya bani da wata hujja yanzu tun daga shi kin ga dai ke kaɗai na gani, musamman da kika yi bayani akan cewa mijinki ne zai zo. Ni rashin ganinsa zai tabbatar min da cewa kamar bai gamsu da cewa ki yi aiki ɗin a nan ba. To kin ga bani da ƙwaƙƙwarar hujja da za ta sa ni in ba ki aiki a wannan guri gaskiya. Saboda haka ki yi haƙuri, idan har ya samu lokaci sai ku dawo tare. Idan kuma bai samu lokaci ba har Allah ya kawo wata ta maye gurbin ki, to kin ga bani da yanda zan yi dai sai mu gode wa Allah. Sai a yi haƙuri.
Ba komai, dama Allah shi ne mai yi. Tunda bai yi zan samu a nan ba, insha Allah zan nema a wani gurin.
Na ji a zuciyata cewa a bayananki akwai ƙanshin gaskiya a ciki. To idan har kin tabbatar da cewa babu matsala dangane da shi mijin naki, Ina ga insha Allah baki da matsala, zan ɗauke ki aiki. Tunda dukkanin sharuɗa kin cika, wannan kawai shine ya rage. So da haka duk lokacin da ya samu lokaci ya zo ya sanar. Idan kuma kina ganin cewar bayanin ki ya wadatar, shikenan.
Komai, na gode sosai.
Za ki yi aiki ne a matsayin sakatariya saboda bayanin da na duba na karatunki ya tabbatar da cewa za ki iya gurin. Saboda haka za ki iya zuwa kowane lokaci daga yau za ki iya fara aiki, kuma dukkan abubuwan da ya kamata ki na san kin riga kin karanta tunda na ga kin yi public administration.
Na gode.
To ba damuwa. Allah ya taimaka. Allah ya sa a dace. Wanda
Yayi, ina yini?
Lafiya.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Zan ɗau jakata.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so.
Wai dama nan wajen kika taho?
Eh, nan na zo.
To, shi kenan. To, sai an jima. Ya kai ne madam?
Wai me haka ne? Me haɗin ka da ita?
Wannan ai ƙanwata ce ai.
Kamar ya ƙanwarka? Ta ina?
Ƙanwata Suwaiba.
Suwaiba. To ni a gaba santa ba.
Alhaji Ali kenan. Sanin ne bata kama ka santa ɗin ba ne. Yawwa, wai ya zancen mutuniyar ne?
Ai na gaya maka dama, kai ne kake yadda. Na ce maka yarinyar nan mata aure ce.
Ta yaya aka yi ka san mata aure ce? Tambayawa kai ka gani ko kuma da mijin nata suka zo?
Tabbas ta zo da mijinta, duk da dai ni ban gan shi ba. Amma dukkanin alamu sun tabbatar da cewa matar aure ce. Kuma abin da zai burge ka, duk wannan neman aikin da take yi, duk tana fafutuka ne don ta taimaka mijinta. Saboda shi mijin ba shi da sana'a kuma bai yi karatu ba. Ita kuma Allah ya sa ta yi ilimi, shine take so ta yi abin da za ta taimaki mijin. Wannan abin ma ya ƙarfafa na ji ma ya kamata lallai lallai na ba ta kariya.
Wai dama har yanzu ana samun irin waɗannan matan?
Gashi ko ka gani? Wato wani abu ma da na ji daɗi, gane cewar ita so take ta rayu da mijinta ta ba shi kariya. Ranar na fara rabon zakka, don haka ma na ɗauki wani kaso na bata tunda bata fara aiki a ƙarƙashina ba, balantana ma a ce ko ga wani zance ga magana. Amma na bata ne da sigar rance. Amma ka san me yasa ne haka?
A'a.
Dalili shine kaga ita ce ta ƙoƙari take ta fafutuka. Kada mijinta ya sakankance ya ji cewar tana da dama da za ta iya samun kuɗi a koda yaushe.
Gaskiya.
Ka san wasu maza.
Tabbas.
Sai ya cutar da ita, ka ga shi ya miƙe ƙafa ba zai iya yin komai ba. Wannan dalilin yasa na bata kuɗin na ce mata rance domin ta tallafi gida da sauran abubuwa idan al'amura suka warware. Kaga lokacin da mijinta shi kuma ya ƙoƙari ya samo da wani abu na gumin kansa. Idan har ya bata ta, kaga falillahi alhamdu. Lokaci sai a ga mata a ce dama kuɗinta ne na zakka aka bata kyauta, ko ba haka ba? Saboda wasu matan gurin irin wannan buƙace-buƙacen suke samun mishkila, ake samun rayuwarsu take zama wata iri.
Gaskiya ne. Amma fa Alhaji Ali ka bani mamaki. Kuma gaskiya ka yi ƙoƙari. Haka ake so.
Wannan taimakon da kai mata, Ubangiji Allah ya taimaka. Ta gaskiya ne.
Ta cancanci a bata ne. Zakka ba na abin burgewa bace. Hakki ne na Allah ko ba hakkin dukiya ne, dole a fitar.
To.
Eh.
To shikenan. To yanzu bayan ita kuma fa?
Zan yi magana. Dai ciki. Kuma bayan nan na kuma samun kaina a cikin soyayya, domin yanzu ma haka a cikinta nake, sai dai kawai ina fuskantar barazana.
To, me yasa? Haba yaya, ai ka fi ƙarfin haka. Ka fi ƙarfin haka. Ba na tunanin akwai wata mace da za ka ji kana son ta, ita ta ji ba ta son ka ba. Ba wannan macen.
Me ya tabbatar miki da cewa idan na kai kukana za a share min hawayena a duk inda na je?
Sosai ma kuwa, kai ma ka san da haka.
Me ya baki ƙarfin gwiwa gaya min haka?
Amma dai yaya, gaskiya ya kamata in ma dai akwai ta ɗin ma ka je ka gaya mata.
To shikenan, Allah waɗi barki. Ba haka kika faɗa faɗa zu?
Ka ce ka fara wuya da wuri.
Allah ya sa mu dace.
Ah, ina wuni Jibo?
Lafiya lau Jaru.
Ya kake, ya aikin kuma?
Alhamdulillah. Tashi to.
Da har na ji tsoro wallahi, amma da na waiga na ganka duk tsoron suka tafi. Kuma na ganka a firgice, ina za ka je ne haka?
Dama guga na siyo miki. Sabida ba na so in kin je ɗiban ruwa ki riƙa jira sai wani ya ɗiba sannan ya baki, domin ba na so kina daɗewa a wajen ɗiban ruwa.
Lalle yanzu ne na tabbatar da cewa kana so na, kuma lalle akwai amanar so a tsakaninmu. Kuma ko da ka tafi birni, na san ba za ka daina tunanina ba.
Ƙwarai da gaske, ba zan taɓa mantawa da ke ba, kamar da kika faɗa na riƙe amanar so.
To, na gode. Za ka jira ni in je in ɗebo ruwan ne in dawo maka koko?
A'a, Jaru, ai gabaki ɗaya gugan ke na siyowa. Naki ne halak malak, na siyo miki ne domin in kin je ɗiban ruwan ki riƙa ɗiba da guganki, ba sai kin jira wani ya ɗiba ya baki ba. Naki ne ai.
Na gode sosai, amma ni ina jin kunyan in tafi da shi gida in ce kai ka siyo min.
To, ai kin san abin da nake so da ke? To ko kin ɗibi ruwan dai ki bar shi a rijiyan, kin gane? Kowa ya rinƙa zuwa yana ɗiba, amma ni dai abin da nake so a tabbatar da cewar gugan guganki ne.
Na gode sosai. Bara na je na ɗebo ruwa.
To ko in zo in ɗan raka ki?
A'a, ka bari zuwa dare sai ka zo muyi hira.
To shikenan Jaru.
Sai an jima.
To shikenan. Sai kin dawo.
To, sai dai fa abu na gaba. In har kina so karatun da muke ya miki amfani, Dole ke ce za ki dinga zuwa ɗakina ina koya miki, ba wai ni ne zan dinga zuwa ɗakin ki ina koya miki ba. Domin shi karatu mafi albarka, ko kuma in ce mafi alheri, zuwa ake a nemo shi duk inda yake. Malamanmu sun sha gaya mana cewa shi ilimi binsa ake a nemo shi, ba wai shi ne yake bin mutum ba. To muddin in har kina so ki samu abin da kike so cikakke, dole sai dai ki dinga bina. Sannan kuma abu na ƙarshe shi ne, kin san dai makarantar aka ce biyan kuɗi ake ko? To ke ba sai kin biya ni ba, domin kin biya ni da soyayyarki.
To na gode sosai. Sakallahu khairan.
Shukran.
Kar ka damu. Zan dinga zuwa daga yau. Zan dinga zuwa har ɗakin ka. Ba sai ka ƙara zuwa gona ba. Saboda ai ni ce da riban abin da muke yi ko? Kaga ko ai dole ƙafa guda su dinga zuwa.
Gaskiya ne, na gode.
To shi ke bye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Me nake shirin ji ne? Kunne na ku gaskiya ake gaya mu? Kai! Wa iyazu billahi. Lalle baba bai samu zama lafiya ba a cikin gidan nan. Ka haɗa min taraliya a cikin gida, bari yanzu in kwala masa kira ko me yake ya bari ya zo ya same ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Gara da Allah ya kawo ka. Zauna a yi da kai domin shirin zaune ya fi na tsaye.
Umma, wai me yake faruwa a gidan nan ne?
To, ai ga ka nan ga su. Baƙaƙen munafukai su gaya maka abin da na ji na kuma gani da idanuna a tattare da su.
Umma, wai ya haka ne? Me yake shirin faɗa ne?
Kai, ashe baka da hankali? Umman kake wa irin wannan tambayar?
Amanar so.
Yaya kai haƙuri don Allah. Na san ba abin da ya so ya faɗa ba kenan. Kawai maganan ya suɓuce masa ne.
Rufe mun baki. Ai ita ce babbar algungumar. Yanzu ke har kina da bakin da zaki buɗe kice zaki mun magana a nan gurin? Haka kawai muna zaune zaman lafiya a gida an je an ɗauko mana kura da fatar akuya.
Umma, ina neman izininki ki bani dama in tambaye su da kaina.
Ai ga ka ga su nan.
Zulaiha, tun zuwanki gidan nan al'amura sun canja ba kamar lokutan baya ba. Na yi iyakacin ƙoƙarina na ga cewa na tallafi rayuwar mu gabaki ɗaya da ni da mahaifiyata da ɗan uwana da ke. Amma na lura da cewa al'amuran suna nema su canja zani. Ma'ana abin da nake shirin yi kamar zai yi wahala. Kai kuma Zaidu, ina ta haƙuri da kai tsawon lokuta. Amma na lura da cewa kamar baka ɗauki irin saitin da nake tunanin za ka ɗauka ba. Abin da kuma ya tabbatar min da haka, ganin Umma a wannan yanayin ya sa na san cewa lallai wani babban al'amari ya faru a cikin gidan nan, wanda kuma dole kana daga cikin sila da ta sanya hakan take faruwa a cikin gidan. Da haka dole ne yanzu in yi wa tufkar nan hanci. Zulaiha, tun lokacin da na ɗauko ki na taho da ke, kin bani labarin tarihin rayuwarki iya daidai gwargwadon abin da na ji. Kuma bayan zuwanki gidan nan, na yi tunanin Umma za ta tambaye ki ki ƙara gaya mata wani abu dangane da ke. To amma sai muka jinkirta don gudun kada a tayar miki da hankali. Saboda burinmu na cewa a kyautata rayuwarki a inganta ta. Ki manta da matsalar da ta same ki a rayuwarki a baya. Ki shimfiɗa sabuwar rayuwa. Amma ina so ki sani, duk duniya ba ni da kamar mahaifiyata. Ba wani abu da nake da buƙata na farin ciki a duniya sama da uwata. Duk abin da zai taɓa mutuncinta ba zan karɓe shi ba. A dalilin faranta miki, idan har hankalin mahaifiyata zai tashi, Ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba. So da ladan da zan samu gurin kyautata miki bai kai ladan biyayya da zan yi wa mahaifiyata ba. Domin ita cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala da kansa shi ya min umarni. Don haka niyya da muka ɗauka da ni da su gabaki ɗaya, ina so ki ba mu labari dangane da rayuwarki wanda yake na baɗini, wanda mu ba mu sani ba. Amma kar ki manta, na jima da gaya miki ba na lamuntar ƙarya. Ki faɗi iya gaskiya. Muna sauraron ki.
So halitta ce, tamkar amana.
Lafiya ne? Wai me yake faruwa ne?
Karɓi mana. Ba zan sha ba. Domin muddin na sha wannan sigarin, wallahi tamkar na saba alƙawarin da na ɗauko wa Zulaihat ne.
Sigarin kawai? Sigarin kawai?
Abu na biyu da nake so mai magana da ke Umma, to Allah ina so ki yi haƙuri game da abin da ya faru. Tambaya da muka yi wa Zulaiha, ina ganin kamar tambayar ta yi mata girma. Zai yi wahala kamar Zulaiha ta iya ba mu labarin rayuwarta gabaki ɗaya. A ce an samu labarin cikakke ba tare da an samu tasgaro ba. Shekarunta sun yi kaɗan da ta iya ba da abin da muke nema. Ina ganin ba ita ce ya kamata ta ba mu wannan labarin ba, sai dai ko iyayenta.